Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 11 ga Agustan 2011 ne kamfanin Pfizer ya fara biyan diyya ga iyalan yaran da ya cuta a Kano lokacin gwajin maganin sanƙarau. Pfizer kamfanin haɗa magunguna ne na ƙasar Amurka, kuma shi ya fi kowane kamfani da ke ƙirƙirar magunguna girma a faɗin duniya. A cikin shekarar 1996 an yi annobar sanƙarau wacce ba a taɓa yin mai tsananin ta ba a tarihin Najeriya. Fiye da mutane 100,000 suka kamu, kuma daga cikinsu 11,000 suka rasu. Ana cikin wannan bala'in ne ƙungiyar ba da agaji ta Médecins Sans Frontières ta zo Kano ta buɗe sansani a asibitin Zana domin tallafa wa waɗanda annobar ta shafa. Ƙungiyar ta yi amfani da maganin chloramphenicol wanda Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi amanna da shi. To a daidai lokacin kuma kamfanin Pfizer ya ƙirƙiro wani magani mai suna Trovan, sai dai bai sami izinin amfani da shi a ƙasar Amurka ba. Ko da yake ya gwada maganin a kan manya, bai taɓa gwada shi a kan ƙananan yara ba. Su ma manyan an dakatar da gwajin bayan da aka gano yana da illa ga hanta da laka. Amma da Pfizer suka samu labarin abin da ke faruwa a Kano, sai suka wanko ƙafa suka dira a asibitin Zana da sunan ba da tallafi. Da haka suka wari ƙananan yara daga masu shekara 1.5 zuwa 'yan shekara 3 har su 200 waɗanda suke fama da sanƙarau, suka yi ta ɗura musu Trovan tsawon makonni 2 ba tare da sanar da iyayensu ba, ballantana har su nemi amincewarsu. To daga nan ne fa suka tattara inasu inasu suka cilla sai Amurka. A nan Kano kuma ashe har sun kashe yara 11, sannan sun jikkata da yawa daga cikin waɗanda suka baiwa maganin gwaji. Waɗanda suka jikkata sun kamu da ciwon hanta ko shanyewar ɓarin jiki. Amma da yake mutanen Kano ba su san me ya faru ba, sai aka dangana aka fawwala wa Ubangiji. Sai a shekarar 2000 ne wata jaridar Amurka Washington Post ta bankaɗo abin da ya faru. Bayan wallafa labarin ne fa aka shiga zanga-zanga a jihar Kano, yayin da malamai suka yi ta tofin alatsi ne. A cikinsu wasu suka ce da gangan kamfanin Pfizer ya zaɓi yin gwajin a Kano don kawai ya hallaka 'ya'yan musulmi. Kamfanin Pfizer ya musanta zargin, inda ya ce sanƙarau ya kashe yara ba wai maganin Trovan ba. Amma duk da haka gwamnatin tarayya ta kafa kwamitin bincike. Kwamitin ya gano cewa Pfizer na da laifin yi wa ƙananan yara gwaji ba tare da izinin iyayensu ba. Daga nan fa waɗanda abin ya shafa suka yi ta shigar da ƙarar neman diyya. Wasu sun shigar da ƙara a ƙasar Amurka, wadda tafi tafi har sai da ta kai su ga kotun ƙoli. Waɗansu kuma sun shigar da ƙarar ne a nan gida Najeriya. Ita ma gwamnatin Kano da lamarin ya faru a jiharta ta shigar da ƙarar kamfanin tare da neman diyyar naira biliyan 20. A shekarar 2009 ne gwamnatin Kano ta jagoranci iyalan waɗanda aka kashe da waɗanda aka naƙasa suka sasanta da Pfizer a bayan fage. Kamfanin ya amince zai biya diyyar dala Amurka miliyan 75. Daga ciki za a biya iyalan yaran da aka yi wa gwaji, sannan a baiwa gwamnatin Kano wani kaso domin buɗe katafariyar cibiyar kiwon lafiya. Daga nan fa aka shiga sato kasa katsi tsakanin iyalan da kwamitin amintattun da aka danƙa wa alhakin tantance su. Sai a rana irin ta yau, wato 11 ga Agustan 2011, aka fara biyan iyalan huɗu daga cikin yaran da suka rasu. Kowannensu an ba shi dala Amurka 175,000. A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Kano ta gina cibiyar binciken kiwon lafiya da ke Kwanar Dawakin Kudu da nata kason. An kuma ci gaba da biyan waɗanda ibtila'in ya ritsa da su, amma duk an zabtare musu daga adadin da aka alƙawarta. Kuma har zuwa yau ɗin nan akwai waɗanda ke iƙirarin da su ciki kuma ko kwabo ba su samu ba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi